Akan ire-iren waɗannan ababe ɗin. Akwai, in mun lura za mu ga akwai wata mas'ala da musamman 'yan uwanmu waɗanda suke da aƙida ta wahabiyanci suke tafiya a kai, wacce ita ce cewa idan mutum zai yi addu'a, duk lokacin da za ka yi addu'a, idan za ka yi addu'a, kada ka yi addu'a da wani abin da lafazi na addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi amfani da shi ba. Magana ce cewa duk wanda zai yi addu'a sai dai ya yi amfani da irin lafazin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da shi, mutatis mutandis, ka yi shi the exact irin lafazin da manzo Allah ya yi. Idan ba ka yi haka ba, akwai mutanen da suke suna nan kuma mun sani suna cewa ai yin haka din bid'a ne, ka yi wata addu'a da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗi irin wannan lafazi din yayi addu'a da shi ba. To yan uwa, duk wanda a cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya raya, ya faɗa, ya kuma ɗora mutane a kai cewa duk wanda ya yi addu'a ba da wani abin da Allah ya masa ilhama ya iya fahimta gwargwadon, ya ƙirƙiro ƙatoton ƙarya. Yan uwa, ya haƙuri, network ɗin ne. To abin da muke cewa, wanda duk ya ce lallai lallai ba za ka yi addu'a ba sai da lafazin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi amfani da shi, idan kuma ka yi haka to ka saba wa sunna, ko ka aikata bid'a, ko ka aikata abin da yake haram. To wanda duk ya faɗi haka to ya tafkawa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙarya, domin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ta tabbatar dan mutum da mun san cewa sunnar manzo Allah iri iri ce, ta kasu kashi uku, wanda za mu yi bayanin ta a cikin wannan karatu insha Allah ta'ala. Sanannen abu ne ya gudana cikin hadisai, ingantattun hadisai da lafiyayyun marawaitan hadisai suka rawaito cewa lallai sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun yi addu'o'i da lafazi na addu'a da ba manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba ne ya koyar da su. Manzo Allah ya ji waɗannan addu'o'i da kunnensa, sannan kuma da ya ji, maimakon ya hana su sai ma ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ba su izini a kai. Har ma akwai waɗanda saboda sun yi addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sun yi amfani da lafuza masu kyau wajen girmama Allah maɗaukakin sarki, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ɗauki kyauta ya yi musu. Ku biyo mu cikin karatun, za ku ji ire-iren su. Misali na farko cikin ire-iren waɗannan hadisai, akwai hadisi da Imamu Tirmidhi ya rawaito. Hadisi ne ingantacce wanda kusan ashabu sunan ɗin nan mutum huɗu daga cikin su duka sun rawaito hadisin. Ga waɗanda suka rawaito hadisin kamar haka. A Imamu Turmuzi ya rawaito hadisin a cikin sunan nashi daga gurin sahabi mai suna Buraida radiyallahu anhu. Ya rawaito wannan hadisi a cikin sunan a juz'i na 5, shafi na wato ainihin 515, a hadisi mai namba 3475. Sa'annan Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi a cikin sunan nashi daga Imamu Anas, kuma ya rawaito shi daga gurin shi Buraida radiyallahu anhuma, cewa ya rawaito wannan hadisi a juz'i na 2 cikin sunan nashi a shafi na 79, a hadisi mai namba 1493 da kuma hadisi mai namba 1495. Sa'annan Imamu Ahmad a cikin Musnad ya rawaito wannan hadisi daga wajen Anas a cikin littafinsa a juz'i na 4, a juz'i na 3 afwan, shafi na 158 da kuma shafi na 244 a cikin Musnad nashi kenan. Sannan Imamu Nasa'i a cikin sunan nashi ya rawaito wannan hadisi. Ina so ne mu ji marawaitan hadisin daga ashabu sunan har da ma Imamu Ahmad, waɗanda suka rawaito hadisin, dan mu gane tasirin shi. Sannan Imamu Nasa'i ya rawaito shi daga gurin Anas, kuma ya rawaice shi daga gurin Buraida da duka lafuza daban-daban. Ya rawaice shi a cikin juz'i na 3 a cikin sunan nashi a shafi na 52, a hadisai da suke da namba 1300 da kuma mai namba 1300 da guda ɗaya daidai. Sannan Ibnu Majah ya rawaici wannan hadisi a cikin sunan nashi daga gurin Anas radiyallahu anhu, Anas ibn Malik kenan, a juz'i na 2 a shafi na 1268, a hadisi mai namba 1000, 3000 afwan, da 858, wanda a wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ji wani daga cikin sahabbai yana addu'a. Ya ji wani mutum daga cikin sahabbai wanda Imam Tabarani ya rawaito, ya bayyana wani mutum ne a cikin hadisin a cikin Jami'u Sagir, yake cewa shine Abu Ayyash Zaid ibn Samit. Zaid ibn Samit a cikin wannan hadisi yake yin addu'a, yake faɗan waɗannan lafuza da za mu faɗa kamar haka. Yake cewa: "Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu Annaka antal ahadu samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadun. Ga fassaran hadisin kamar haka, cewa ya Allah, ni ina roƙonka domin ni ina shaidawa cewa wato kai ne kaɗai guda tilo abin dogaro wanda bai haihu ba kuma ba a haife shi ba kuma ba shi da kini a cikin mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya ji wannan addu'a ta Abu Ayyash, me ya ce da shi? Ba wai hana shi yayi ba, ba kuma shi ya koya masa ba. Makasudin hadisin kenan, ba annabi ne ya koya wa Abu Ayyash addu'ar ba, shi dai ya kirkiri abin da zai yi ne na addu'a domin neman gafarar Allah, domin neman abin da yake nema a wajen Allah, domin ijtihadi bisa ratsin kanshi. Da yayi haka, manzo Allah da ya ji sai ya ce: wallazi nafsi biyadihi laqad sa'ala Allah bi ismihi al-a'zam allazi idza du'iya bihi a'ta wa idza su'ila bihi, idza du'iya bihi ajaba wa idza su'ila bihi a'ta. Yace wallahi na rantse da ubangijin da raina ke hannunsa, wannan bawan Allah Abu Ayyash kenan ya roki Allah da sunansa mafi girma, wanda suna ne da idan an roki Allah da shi yana amsawa, kuma suna ne da idan an roki Allah da shi akan wani abu yana bayarwa. Imamu Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasani, kuma Ibnu Hibbana ya ce hadisin ma sahihi ne. Sannan Al-Hafiz al-Maqdisi ya ce wannan hadisi ne da babu masauka a jikinsa. Now mu dubi wannan hadisi yanda lafazinsa ya zo da yanda matanin shi ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka kawo muku maruwaita din daban-daban, akwai ƙarin lafazi, akwai goge wani lafazi, shi yasa muka haɗo muku maruwaitan daban-daban don ya zama wannan lafazi din ya fito. Wasu sun ƙara, wasu ba su kawo wasu lafaza ba daga cikin abin nan ɗinsu, amma dai abun shine hadisi ne hasani, wasu malaman sun ce ingantacce ne kamar yadda muka kawo yanzu. Wannan sahabi da yayi wannan addu'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba koya masa yayi ba, ya dai ji yayi a gaban shi, sannan kuma ya yarda da abin da yayi, har ma ya ɗauko stamp irin nashi na nubuwa ya liƙa masa a jiki, ya ce tabbas wannan abin da yayi abu ne mai kyau. Abin da yayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da wannan irin shaida akai, har sai da annabi ya rantse tukunna ya ba da shaida akan kyan wannan abin. Kaga babu wani mahaluki da ya kamata yanzu ya zo kai ya ce maka duk lokacin da kai sallah in ka yi wata addu'a, ko wani ya ce maka ayi salati 10 ga annabi, ko wani ya ce maka ayi istighfari kafa 11, ya ce ya yi bid'a, ya ce ka sai ka ce ƙarya yake yi. Kowaye shi ya faɗa maka wannan ƙarya ne. Duk yawan gemun shi, duk yawan duk ɗage wandon shi, ko ma menene abin da yake yi, matuƙar zai ce da kai ya kamata mu ɗauka daga lokacin da ka ji karatu, ana so ya zamo mutum duk lokacin da ka ji karatu ka zamo cikin allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu, waɗanda suke sauraron magana kuma in an faɗa abu mai kyau su ɗauka. Amfanin sauraron na sha faɗa a nan dan ba wa kaina shawara da sauran ƴan uwa shine duk lokacin da ka ji an yi karatu, kai iya ƙoƙarin ka abin da ka ɗauka daga cikin karatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ballighu anni walau aya. Abinda ya bambanta ka da wanda ya iya kai ɗin nan, babu wanda ya tilasta ka, nan ba makaranta bace, ballantana a ce ka biya kuɗin makaranta ne saboda haka baka so ka yi asarar kuɗin makarantar ka, dan haka dole ka zauna baka yi asarar kuɗin da ka biya ba. Nan in fact kuɗin ka ne kake kashewa da lokacin ka kake zaunawa. Dalilin dai ɗayan biyu ne waɗanda suke sauraron irin wannan karatu in an yi a irin waɗannan sahat, shine ko dai ka saurari karatun dan kai karan kanka ka amfana, ko ka saurara dan ka ji menene gaskiyar abin da wannan malamin yake ƙoƙarin yin magana akai. Now to idan ka ji din, abin da ake so shine kai iya ƙoƙarin ka ka sanar da wani. Wannan ɗaya kenan daga cikin hadisai da hadisan suna nan da yawa, waɗanda hadisai ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbansa suka yi irin addu'o'i daban-daban da siga daban-daban da lafuza daban-daban, waɗanda ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama ya koya musu a masallaci a lokacin sallah bayan sun yi sallah. Therefore idan ka zo kana sallah, ana kaddara cewa limami dama a ka'ida ya kamata wanda zai yi limanci ya zama ya fi mutane sanin sunna, ya fi mutane sanin alqur'ani. Nawa idan yayi ne a bisa babin ya fi ka sani, ya ce a karanta abu kaza, a ƙara a karanta abu kaza, to kada ka yadda wani ɗan zafin kai, wani mashiririci, wani mai aƙida wacce ba lafiyayyar aƙida ba ya zo ya ce maka in ka zauna a masallaci duk wanda ka je ya ce a yi addu'a iri kaza kuskure ne, to sai ka ture shi da shi da aniyarsa, ka tura shi gefe guda. Domin idan muka wuce wannan hadisi, ba shi kaɗai ba ne ba, akwai hadisi wanda Imamu Tabarani ya rawaito shi a cikin Ausat. Hadisin nan daga gurin Imamu daga Sayyidina Anas ibn Malik ne aka rawaito shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya wuce wani mutum a cikin masallaci yana sallah. Bayan yayi sallah yana yin addu'a, yana cikin addu'o'i abin da mutumin yake faɗa a cikin addu'arsa ita ce shine ya man la tarahul uyun wala tukhaliduhu zunun. Dogon hadisi ne har ma inda zuwa ga mutumin, har zuwa ƙarshen sa inda mutumin yake cewa ij'al khayra umuri Akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khaira ayyami yawma alqaka. Yayi wannan addu'a da mutumin nan yayi wannan addu'a, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana jin wannan addu'a. A Imam an Sayyidina Anas ibn Malik yana nan, shi ya rawaito hadisin, yake cewa a nan take da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji wannan addu'a daga bakin wannan balarabin ƙauye, domin yayi dogon yabo ga Allah madaukakin sarki a cikin addu'a din, sannan ya kuma rufe da addu'o'insa, ya bi duk matakai na addu'a, sai da ya girmama yabo ga Allah madaukakin sarki. Now, da ya girmama wannan yabo ga Allah madaukakin sarki, da ya gama, wannan hadisi da muka karanta yanzu, bayan cikin Al-Awsat da Dabarani ya rawaito shi, in ka duba cikin littafin da Imamu Shaukani yayi mai suna Tuhfatul Zakirin, zaka samu hadisin a cikin shi. Idan ka duba littafin da Imam Alawi ya rubuta wanda ya bashi suna Manhajus Salaf, shi ma zaka samu wannan hadisi din a cikinsa a ƙarƙashin abubuwan da suka shafi irin wannan maganganu. Now, a lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya wakilta wani, ya ce dakata a nan da Allah, wannan idan ya idar da sallar nan, manzo Allah bai tsayar da shi ba, bai ce in ka idar ka zo ka same ni ba, ya ce tsaya, idan ya gama addu'o'in shi wannan ka ce ya zo, ina kiran shi. Kuma haka aka yi. Da mutumin nan ya idar da sallan shi, sai ya taso tiryan tiryan ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To dama kuma a wannan lokacin akwai wata hadiyya na da aka kawo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na zinare haka nan, dan abu na dukiya irin na kuɗi dan na zinare. To da aka kawo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zamo Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan wannan mutum balarabin ƙauye ya zo gurin shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama farkon tambayar da yayi masa sai ya ce min man anta ya arabi? Ya ce masa, ya kai wannan balarabin ƙauye, kai dan wata kabila ce daga cikin Larabawa? Kaga yana nuna maka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin bai san shi ba. Sai balaraben nan ya ce min Bani Amir bin Sa'sa'a ya Rasulullah, ni manzo Allah ina daga cikin kabilar Banu Sa'sa'a ne, inji shi wannan balarabe din. To manzo Allah sai ya ɗauki wannan zinare da aka bashi, sai ya bashi, ya ba da kyautar ta gaba ɗaya ga shi wannan balarabin ƙauye. Sannan sai manzo Allah ya tambaye shi, ya ce masa ya arabiyu, atadri hal tadri lima wahabtu laka zahaba? Shin ko ka san me yasa na baka kyautan wannan zinare da na baka yanzu? Manzo Allah yake tambayan wannan balarabe. Balarabin ƙauyen nan ya ce ya manzo Allah, lirrahimi bainana wa bainak, ka bani ne saboda zumuncin da yake tsakanina da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya warware mishi maganar sai ya ce masa inna lirrahimi haqqa, walakin a'daitu wa habtu laka zahaba li husni sana'ika ala Allah ta'ala azza wa jalla, au kama qala sallallahu alaihi wasallama. Yace manzo Allah ya ce tabbas zumunci akwai haƙƙinsa, kuma zan iya maka kyauta dan zumunci, amma wannan ba dan wannan na yi maka ba, dan kada wani mai son jayayya ya ce ba dan yayi wannan addu'a din ba ne manzo Allah ya bashi. Sai manzo Allah ya ce na baka wannan kyauta na zinare da aka bani, na baka shi ne saboda irin kyautata yabo da kai wa Allah madaukakin sarki a cikin addu'arka. Ashe abin da har ya kai maga Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi wa sahabi kyauta saboda ya aikata shi, ashe kuwa ƙaryan mutum ta sha ƙarya, ƙirƙirarsa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta kai ƙirƙira. Idan ya dawo ya ce maka idan ka zauna ka yi sallah kada ka yi addu'a, in kuma za ka yi addu'a ka yi, sai dai ka yi amfani da iya lafazin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da shi. Wannan kautar da musulmai ne akan tafarki. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar wa sahabbai wannan aiki, ya yi musu ijaza. To idan ko har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa sahabbai ijaza, to ya kuma ba su izini su aikata. Tabbas ko akan wannan hadisan biyu kadai muka tsaya ya isa lallai lallai mutum ya gane cewa tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya halarta wa sahabban shi su yi addu'a. And by extension, mun sani duk lokacin da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya halatta wa mutum ɗaya daga cikin al'ummansa wani abu, it means ya halatta wa sauran al'umma. Domin me? Annabi sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne shi zuwa ga sahabban shi da suka rayu da shi, da kuma zuwa ga al'umma har kiyamis sa'a, waɗanda ma ba su rayu tare da shi a wannan lokaci ba. Saboda haka ba zai yi kace dan idan wani zai iya to the extent of wani abu wani zai iya zuwa ya ce maka ai wannan watakila zamanin ya halatta musu ne waɗanda suke tare da shi. To idan waɗanda suke tare da shi ne, ai ba su kaɗai aka aikowa shi ba.
Zaka zo ka ce kawai dan saboda su kaɗai ne, gurin sahabbai kaɗai aka turo shi, bayan shi manzo Allah ne ila kafatin nasi, annabi ne zuwa ga mutane gaba ɗaya. Ba zai yi kuma ka takaita da awarsa zuwa ga karni ɗaya ka ce a iya zamanin da ya rayu ne, banda zamanin da. So lokacin da manzo Allah ya yi wa sahabbai irin wannan gata, ya yi musu wannan ijaza, ya ba su dama ne dan su faɗaɗa, ya faɗaɗa wa al'umma ne gaba ɗaya. Zaka zauna ka yi addu'a, kuma ba zai hana wani ya yi maka umarni ya ce in an idar da sallah mu karanta addu'a iri kaza, shikenan sai ya zamo tashin hankali ka ce ai do za mu ma yi bayani mai kyau akan wannan. So wannan dangane da irin cewa ba sai mutum ba zai yi addu'a da abin da wato ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lafazin da manzo Allah bai yi addu'a da shi ba kenan. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a hadisi ingantacce, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cikin hadisi, dangane da hadisi ne hasani sahihi, wanda wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a cikin wannan hadisin ire-iren addu'o'in da za a iya cewa manzo Allah ya hana a yi su. To abin da kuwa ya hana shine shari'a, kamar yadda za mu ji a cikin wannan karatu. Domin akwai hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin sunan, a cikin kitab, a kitabud da'awat, a babu intizaril faraj, a juz'i na 5, shafi na 566, hadisi mai namba 3573. Hadisin an rawaito shi daga gurin Ubada, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma alal ardi muslimun, babu wani mutum musulmi a doron ƙasa, yad'u Allah bi da'awatin, da zai roƙi Allah da wani nau'i na addu'a. Sai manzo Allah ya kawo shi a siga ta na kira, yad'u Allah bi da'awatin, zai roƙi Allah da wani nau'i na addu'a da sunan roƙon Allah, illa atahu Allahu iyaha, sai Allah ya biya masa, ya bashi wannan abin da ya roƙa din, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Aw sarafa anhu su'a mislaha, ko kuma Allah ya tunkuɗe masa, ya juyar masa da wani mummunan abu da yake daidai da wannan abin da yayi addu'a da shi din. Malam, ga sharaɗin, you underline abin da zan faɗa yanzu, malam yad'u bi ismin aw qati'ati rahimin, matuƙar bai yi addu'a, bai roƙi Allah da aika da abin da yake laifi ba ne, ko kuma wani abin da yake abu ne na yanke zumunci. Matukar bai yi wannan ba, to insha Allahu ta'ala babu wani abin da zai roƙa ko wata siga da zai roƙi Allah da ita da za ka zo duk wani nau'i. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama maka magana a wannan hadisi. Abinda kawai aka hana shine ka hana ka yi addu'a da mummunan abu ko ka yi addu'a da mummunan lafazi, amma ka yi wa mutane umarni ka ce ayi salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, in dai ba salatin ne baka so a yi wa manzo Allah ba, ko kuma ayi istighfari, in dai ba istighfari ne baka so mutum ya idan ya samu raguwan zanuban shi ba, to ta ina ne yin umarni, in har akwai wani abu mai suna al'amru bil ma'rufi, yin umarni da aikin alkhairi, kamar yadda Allah ya faɗe shi a gurare daban-daban a cikin Alkur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi a hadisai bila adadin. In har akwai wani abu al'amru bil ma'rufi, akwai umarni da kyakkyawan aiki a duniya sama da kace yi wa manzo Allah salati, sama da kace ayi istighfari bayan an yi sallah, to wannan shine kawai zai zamo irin waɗannan ababe su ne ababen da zaka ɗauka. Idan ka suka fito maka fili, sai kaga duk wata da'awa kawai shakiyanci ne irin na mutane, da kuma idan wai baka yi ƙoƙari ka ɓata wasu ba, ka kautar da mutane akan wani abun da wasu suke yi, ka nuna cewa wannan abun mummuna ba ne ba, kai ba za a zo a saurari abin da kai kake da'awan cewa shine mai kyau din ba. Wannan kawai shine logic din. Bari mu ɓata suna su da'awan, bari mu ɓata abin da mutane suke yi, amma ta ina ne zai zamo in har da hankali, logically speaking, dan Allah yan uwa ku yi adalci, ina menene abin da zai zamo har ma ya kai kaddara ma babu bakin na shari'a akai, babu waɗannan hujjoji da muke kawowa, ta ina ne zai zamo laifi idan ka ce wa jama'a bayan an yi sallah kafin a watsa jama'a mu yi salati 10 ga Annabi? Ba umarni da aikin alkhairi ba ne? Ta ina umarni da aikin alkhairi zai zamo kace bid'a ne? Umarni da aikin alkhairi din ne ya zama bid'a ko ya zama mummunan abu? Ko kuma ka ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama dan bai yi wannan sigar nau'i na addu'a din da wane ya karanta ba, shikenan addu'a ce wacce ta bid'a? Ta ina addu'a za ta zama bid'a bayan ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dora mutane akai? Saboda haka babu matuƙar an samu wannan criteria din da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, to shikenan babu buƙatar cewa kuma wai akwai wani abu sabanin wannan. So ba wanda zai zo daga baya yanzu, matuƙar dai mutum ya ji wannan karatu ya fahimce shi, kuma dama sunan karatun namu al-aqidatu salima, aqida kubutacciya. Matuƙar kana da hankali kubutacce da zuciya lafiyayya, in ka saurari wannan karatun zaka ga cewa dama ba makasudin wannan karatun shine a tauye darajar wani ko a cutar da wani ba. No, abin shine kawai makasudin shine kai dan uwa mai sauraro mai zuciya mai kyau ya yi ƙoƙari ka fahimci abin da ake so Ka fahimta da zuciya mai kyau, sannan kuma idan ka fahimce shi ka yi ƙoƙarin yin aiki da shi, ko alal aƙalli ya zamo maka kana da kariya lokacin da zaka ji wani ya hau mimbari yana shewa, mutane suna masa kabbara, wai abin da suke yi masa kabbara akai suke jin daɗi shine ya soki aikin da wasu suke yi, ya ce ba abu ba ne mai kyau, shikenan sai ka ji ana ta eh eh ana ta kabbara. To kai idan ka ji wannan, albarkacin ka saurari karatu malaman ƙwarai, sai ka ji cewa okay, kai to alhamdulillah, wannan abin da yake faɗa fa haba'an mansuran, kawai shirme ne, sai ka bar mishi kayan shi. So kaga alal akalli sauraron karatu din ya maka amfani. Sa'an nan daga cikin malamai, banda maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan ya faɗa da ya faɗa, za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan hadisi ya ba da sharuɗa. To idan muka duba, akwai kamar yadda na kawo bayanin, ana yi maganan al-Imam Shaukani a cikin Tuhfatu Zakirin, ya kawo wata magana a ƙarƙashin wani hadisi da Imam Bukhari ya rawaito, wanda ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa summa liyakhtar min ad-du'a'i a ajabahu ilaihi fayad'u. Sannan kuma mutum ya zaɓi wato abin da ya yi daidai da bukatunsa, abin da ya fi ƙayatar da shi na addu'a, abin da yake da buƙata a wajen Allah, sai ya yi addu'a da shi. To a nan Imamu Shaukani yake cewa fihi at-tafwidu lil musalli ad-da'i bi an yakhtara min ad-du'a ma huwa a'jaba ilayhi, imma min kalamin nubuwa wa imma min kalamihi. Yace a cikin wannan al'amari manzo Allah ya ba da, a cikin wannan hadisi akwai allusion, manzo Allah yana alluding to cewa an fawwala maka al'amarin ka in dai wajen addu'a ne. Shi mutumin da yayi sallah yana so yayi addu'a, zai yi addu'a da ida in ma yayi amfani da kalmomi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi amfani da su, shikenan yayi. Idan kuma ba haka ba, ya zaɓi kalmomin da suka dace da bukatun da yake nema a lokacin a wajen Allah madaukakin sarki, yayi addu'a da su. Kai ƴan uwa, ita fa addu'a kamar yanda sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta koyar, Allah madaukakin sarki, Annabi yana cewa ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku roƙi Allah wa antum muqinuna bil ijaba, kuna masu yaƙinin cewa abin da kuke roƙa ɗin nan tabbas Allah madaukakin sarki yana karɓan abin da kuke roƙa. Na ijaba kana da yaƙini, to Allah yana so ka zama mai sakankancewa. Ku ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa a wannan hadisin da Sayyidina Anas ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa liyas'al ahadukum rabbahu hajatahu kullaha hatta yas'ala shis'a na'lihi idan qada'a, kamar yadda Imam Tirmidhi ya rawaito. Wannan hadisi, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa a cikinsa shine, ya ce kowanne ɗayan ku ya roƙi Ubangiji Allah madaukakin sarki akan buƙatun da yake da shi. Waɗannan buƙatu, ka roƙi Allah komai ƙanƙantan buƙatunka dukkan su, hatta hancin takalminka, silifas ɗinka idan ya tsinke, ka roƙi Allah akai. Me manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake koya maka akan a wannan hadisi shine babu limit to abin da zaka roƙa a wajen Allah. To ƴan uwa, idan ku har ya zamo babu limit ga abin da mutum zai roƙa a wajen Allah madaukakin sarki, to kowa zai yi addu'a ne iya gwargwadon irin buƙatunsa da iya gwargwadon irin ƙudurarsa da halin da ya samu kanshi a ciki. Ta yaya ne zaka ce idan sai da lafazin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi amfani da shi ne? Ai matsayin kama da manzo Allah ba ɗaya ba ne ba. Manzo Allah yana yin addu'a ne akan mustawa irin nashi, abin da ya koya maka na addu'a. To kamar irin addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, yake cewa addu'an wanda yake cikin bakin ciki, da awatul makrubi, yake cewa ka kai karanta kaza da kaza, Allahumma rahmatika rahmataka arju wala takilni ila nafsi darfata ainin. Irin waɗannan kaga da lafazin da ya koyar, in ka ɗauka ka karanta shi, ka yi koyi da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka karanta abin da manzo Allah ya koyar maka da lafazin da ya koyar. Idan ko kai addu'a da wani lafazi daban, ka kyautata yabo ga Allah madaukakin sarki da sauransu a cikin irin addu'o'inka, ko wajen salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka kyautata kalmomi na yabo a cikin salatin da kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da niyan Allah ya karɓi addu'an ka, tunda mun san salati ga Annabi yana daga cikin sabuba na karbuwar addu'a din idan an yi. In ka yi wannan, ka ɗabbaka waɗannan hadisai ne kawai da muka kawo. Sannan a ƙarshe akwai, in kuka duba za mu ga akwai wani malami da na karanta littafinsa cikin irin waɗannan mutane, abin dariya ne ma zan ce gaskiya, saboda ya yi littafin ne akan cewa wannan maudu'in da muke tattaunawa akai, shi malamin ya yi littafin ne akan cewa duk wanda ya yi addu'a da irin lafazin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bai yi amfani da shi ba, To ya aikata abin da yake haramun ne, ya ce hakan gaba ɗaya haramun ne a addinin Musulunci. Amma 'yan uwa, abin da zai baka mamaki shine a farkon littafin da ƙarshen littafin duka malamin ya yi addu'o'i ne da niyan Allah ya karɓi wannan littafi da na rubuta, Allah ya sa 'yan uwa su amfana da shi, wanda kuma duka ba daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu lafazin waɗannan addu'o'in ba. So kaga me, in ka duba zaka ga abin kawai wato biyewa san zuciya ne kai tsaye, da kuma tsuke ƙoƙarin tsuke addini, da kuma ƙoƙarin jawo cewa sai dai mutane su tafi akan abin da kai ka fahimta kai kadai, wanda in ba fahimtar kan nan ko fahimtar malamin ka ba, wanda malamin ka nan is susceptible to so many mistakes, za ta iya yiwuwa dan adam ne, yana da guraren da yake da shortcomings, da fahimtar sa ba lallai ba ne ta zamo ta cika zuwa ga abin da ake nema. Therefore ba zai yi ka takaita akan fahimtar malamin ka ba ka ce kuma kowa ma sai ya takaita akan wannan fahimtar tashi. Abin da ka fahimta, je ka ka fahimta, amma kada ka ɗauki laifin da dole sai kuma ka ɗora wa mutane. In ba haka ba, ta yaya za ka ce yin addu'a da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba haramun ne? Sunan littafin ka kenan, sa'annan kuma ka zo kai ka yi addu'a da wani lafazin ka a ciki. Kaga shirme, abin ya zama kaman wasan yara. So wannan dai a taƙaice shine a game da wannan maudu'i, da fatan Allah ya sa.